Wannan gidan matan da ta haifu jaririya wanda ta yi ta ɗauki cikinta.
Nan nan. Ok. To a jama'a masu kallon mu, aka ce da duk wanda ya daɗe zai ga da ɗau.
Haka.
Wannan shine wato mahaifin matar da ta haifi jaririyar da ta kwashe kusan watanni sama da 24 a ciki kamin na aka haife ta. Mun zo wannan gida ne kwanaki kalilan bayan da aka yi sunan wannan jaririya.
Hadiza Muhammad mai shekaru 30 a duniya tana da 'ya'ya shida, amma akwai al'ajabi cikin 'ya'ya biyu da ta haifa.
Ina? Hauwa ko? Hauwa, masha Allah. Ya Hauwa.
Kamin cikin Hauwa, Hadiza ta haifi wata 'yar da ta zo da matsala.
Ita wannan watanni nawa ta yi ta koma?
Watan ta 5.
Ta koma. Kuma a hakan take?
A hakan take. In za a goye ta sai dai an sa zani wajen uku.
Ok. Kuna da takardun awo da wasu abubuwa haka da kuka yi ta yi lokacin nan? Akwai?
Tsawon shekaru 2 Hadiza ta sha fama da laulayin cikin Hauwa. An kashe kuɗi mai yawa domin samun lafiyarta, kuma ta sauka lami lafiya tare da jaririyar.
Eh, wannan lokacin an tabbatar da akwai cikin ne.
To masha Allah, Allah ya raya Hauwa.
Wannan jaririyar a taƙaice baiwar Allah ce wanda ta yi wajen shekara 3 a ciki. Na yi scanning ya fi sau 20. In na je sai su ce mini a shekarun nan, sai su ce mini ai ba su ga ciki ba.
Zargin iska da sihiri sun yi tasiri a al'amarin Hadiza. Na nemi gidan Malam Sule a ƙaramar hukumar Girei, tsakiyar jihar Adamawa. Malamin da ya tabbatar wa Hadiza akwai hannu a rashin haihuwarta a kan lokaci. Amma ba mu yi dacen samun shi a gida ba. Ƙwararrun likitoci sun yi amanna makonni 42 ne jarirai ke iya zama a mahaifa.
Akwai hormones da suke taimakawa, suna communicating da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa na amfani da su a yi magana wa nono, gidan kwai, mahaifa, yi kaza lokaci kaza, lokaci yi kaza lokaci kaza. In wannan sun kasa a jiki, baya da wannan signal sauka daga ƙwaƙwalwa zuwa nono ko zuwa mahaifa ko zuwa gidan kwai cewa yi kaza lokaci kaza. That means za su zanna shiru sai sun ji instruction daga ƙwaƙwalwa. Abinda zai kawo wannan signal ɗin nan zuwa gidan kwai ko mahaifa ko nono ɗin nan shi muke kira hormones. In hormones sun kasa a jiki, mace ba ta yi ovulating ba, gidan kwai bai sake kwai ba kenan. That means ba ciki. Kuma matan nan ba ta gan al'ada ba. Da zarar kuma lokacin al'adar ta zo, in ta wuce, za ta samu dukkan laulayin da ake ji na ciki. Sai kuma suna kumbura, suna girma da ciki, sai su gan kaman ciki ɗin sai su ce iskoki ne ko aljanu ne daga wani suka ɗora musu nan, ƙarya ne.
Kamin DW ta samu labarin Hadiza, matar da ta reni ciki shekara 1 da kwanaki 10 a Birtaniya a shekarar 1945, ta shiga tarihin mata masu ciki mafi tsufa a faɗin duniya. Abdulrahim Hassan, DW Hausa, a Yola, Najeriya.